الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الأربعاء 29 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 26 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannan na Shehu Abdullahi, da fatar Allah ka datar da mu. Muna bayani akan Shu'abul Iman. Shehu Abdullahi ya ci gaba da lissafi cewa wal hajji wal umratu wat tawaf. Lalle hajji yana daga cikin Shu'abul Iman. To kafin mu yi bayani game da abin da ya shafi hajjin, to za mu yi bayani takaitacce game da magabata, game da abubuwan da suke gudanarwa irin lokutan hajji, na abin da ya shafi kwaɗaitarsu akan aikin hajji da himmominsu da halullukansu lokacin da za su yi tafiya lokacin aikin hajji, da ibadar ma da suke yi lokacin aikin hajji. Kafin mu yi bayanin waɗannan abubuwa, abin da za a lura cewa magabata sun siffantu da sifofi masu girma, waɗanda yake sifofin nan nasu suna hirgitar da hankali, saboda kowane guda daga cikinsu aka ɗauki rayuwa ti aka baka labari, to za ka ɗauke shi bai cikin jinsin mutane. Sun kasance su ne tsara mafifita kuma makaɗaita, waɗanda babu irinsu cikin waɗannan al'umma abin da ya shahi imaninsu da Allah, sannan da yaƙini irin nasu da gaskiyarsu da kyakkyawan dogaronsu ga Allah maɗaukin sarki. Bayan wannan, su waɗanda an magabata, to su ne khairul qurun, babu wani ƙarni mafifici kamar ƙarnukansu, wa afdalul khalqi, kuma su ne mafi falalar talikai duka, ba'da al-anbiya wal mursalin, bayan annabawa da manzanni. Idan aka ce khairul qurun, to humus sahabatu, ana nufin sahabbai da attabi'un da tabi'ut tabi'i, su ne ake nufi. Wasu na ƙarawa da ƙarni zuwa na biyar, shekara 500 na farko. To ridwanullahi alaihim da waɗanda ke biyar su kamar yadda muka faɗi. Don hakan ga abin lura, wassalafuhum khairun nas, su ne mahi alkhairin mutane, bi nassi shahadati wa tazkiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun samu certificate wadda aka sanya ma hannu cikin fadar manzanci, kuma da tsarkakewa ta Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ya ce khairun nasi qarni, ba tsara waɗanda an mafifita irin tsaran da aka haife ni cikinsu. Duka duniya daga farkonta har ƙarshenta, wannan ƙarni bai da kama. To idan ka diba wannan, Annabi ya ce summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum, sannan masu biyar su, sannan masu biyar su. Summa yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Sannan yan baya su zai ke idan matsala ta gitta, shin sai an kafa hujja shaidu akan abin nan za a rancewa ko rantsuwa ake farawa? Da sun zo sai ya ce wallahi tallahi billahi, sannan ya ce kaza da kaza, ko ya fara cewa kaza da kaza sannan ya ce wallahi tallahi billahi da rantsuwa, saboda rashin kula da addini. Menene farko? In an zo kotu, to abin da ɗaya za ka ji mutum ya ce ya rance da Allah, sai alƙali ya ce a ba haka ba, abin da aka tambaye ka kana nan an kai ko ba kana nan, sai ya fara da rantsuwa, ba sai ta ɓaci aka rance ba. Wato abin da hadisin ke nufi, rashin kulawa waɗanda za su zai ke da baya ga addini, ba za su iya kula dokokin addini, mi za a yi sannan kaza, mi za a yi, don haka dai addini zai wargace. Saboda wannan, amma abin lura wa hadhihi al-afdaliyya, idan aka ce babu ƙarni mafifici sai sahabbai, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu, to min haythul umum wal jins, ana nufin idan aka ce wani lokaci na waɗanne na sun kafi kowa, sai ka ce sahabbai, sannan wa, sannan masu bi musu, sannan wa, sannan masu bi musu, sannan wani jinsi ne an mahihici, ka ce jinsin sahabbai, sannan na tabi'un, sannan tabi'ut tabi'in. La min haythul afrad, ba ana nuhin kowane daga cikin sahabbai ya fi kowane daga cikin tabi'ai ba ilimi da ibada, ba haka ake nufi ba. Lalle sahabbai umuman dunkule sun yi kowa, amma za a iya samun cikin tabi'un wanda yake ya yi yawan ibada akan wani da a cikin sahabbai.
Za a iya samun wani cikin tabi'un wanda yake ya fi yawan ilimi daga wani da a cikin sahabbai, saboda kowa gwargwadon himma ta da abin da ya samu da kusanci ne da rayuwar da ya samu. Wani sahabi ba a daɗe ƙur'ani na sauka ba, yana shiga musulunci wani ke wafati. To amma baka haɗa shi da su Ibn al-Musayyib da sauransu, su ko sun samu yawancin rai da su al-Imamu Nafi da makamantansu masu ƙira'a. To kaga irin wannan, wani zaka same shi yayi karatu, sahabi na, ana samun riwayatul akabir anil asagir, sai kaga yayi riwaya ga tabi'i, ga tabi'i ya zama mallami ne. Amma in ka diba umuman sahabbai su an mallaman kowa min haisul umum wal jins. To a lura da wannan. Haka na yanzu zaka iya samun wani, za a samu mallami cikin tabi'ai misali, dan abin da gare shi gwargwado na ilimi, sai ka samu wani shi kuma yanzu ya fi shi yawan ilimin. Amma da karnin tabi'ai da karnin wanga mallami da an kai yanzu, irin su Usaimin ne, irin su ga sunan mallamai su me yake da suna su Al-Qaradawi, su wasuwa ga sunan, sai ka samu wani can cikin wancan karni bai tara abin da wannan ya tara ba, da su Ash-Sha'rawi da su Al-Buti ga sunan kuma daga baya an kai su. Nan ga su Liman Shehu, nan ga su Mallam Boye, nan ga su Mallam Auren Sani, duk an yi. To za ka iya samun wani cikin magabata bai samu abin da sun ka samu ba. To don haka waccan afdaliya ana nufin umuman wa jinsa, amma afradan ba haka ake nufi ba. To hadhihi al-afdaliyatu afdaliyatu min haythu al-umum wal jins la min haythu al-afrad, fala ya'ni annahu la yujadu fi tabi'i at-tabi'in man huwa afdalu min at-tabi'in, ba haka ake nufi ba. A lura da wannan. Don hakan ga saboda wannan daraja da Allah ya kaddara ga sahabbai da masu bi musu, fassalafu hum aqdarun nasi ala fahmil muradi, su sun kahi kowa samun cikakken iko wajen lura da abin da ake nufi da cikin nassuka na shari'a. Albarka gare su jinsin sahabbai. In ka game su umuman duk abin da sun ka lura sun ce ga Allah ka nuhi haka abin nan ka nuhi, sun fi tabi'un. Su ko tabi'una wannan nasu na da ƙarhi na cewa sun yi duk wanda zai zuwa bayan su lura da hakikanin abubuwa, saboda suna kusa ga annurin sahabbai fiye da tabi'ut tabi'in, kamar yadda sahabbai suko suna tare da Annabi alaihi salatu wassalam fiye da tabi'un. Min alkitabi was sunna, wa hum ajdarun nas bil imamati wal iqtida'i, kuma sun yi kowa cancanta su jagoranci al'umma, kuma sun yi kowa cancanta ta cewa ai koyi da su. Wa hum aksarun nasi sidqan wa adlan, sun fi kowa gaskiya, sun fi kowa adalci fi tatbiqil fi'li. Idan aka ce ana son a ga aiki ƙasa, to sai sahabbai da waɗannan karnuka na farko. Wa tanzilil amali li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wan nusus shar'iyya, wan nusus shar'iyyatu dallatu ala fadlihim wa makanatihim. Nasuka na shari'a suna dilala akan halalarsu da darajarsu. Sannan abin da ya shahi abubuwan da aka rawaito gare su to suna da yawa ƙwarai. Don haka la hajata li zikriha, babu wata buƙata ta ambaton su yanzu, bayan kuma mun tabbatar da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya tsarkake su. Don haka duk wani zance da za a karawaituwa daga sahabbai ko kuma tabi'un ko tabi'ut tabi'in wanda zai dilala zuwa ga wata fallata su, to ai wancan abin da aka samu daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam ya wadatar. Hadisi game da halulluka da ayyukan magabata game da abin da ya shahi aikin hajji. To abuna wanda idan muka lura sai dai labari, amma kaddara samanaru hasumiya ce ta shafe. Sai dai cikin littafai ka ji an ce wani na kaza, wani na ibada kaza, wani na ibada kaza, amma ina alamar yau mu ce ga wani ya bi koyi da su, in an gane an ga aiki irin nasu, to ba a cewa babu, amma dai ka baidul anuq yake. Wa muhiyat asaruhu, gaba ɗai gurabun waɗannan abubuwa na magabata sun shafe. Don haka falam yabqa minhu illa baqaya min ar-rusumi wal alfaz. In dai ka diba littafai to zaka gani. Wa atlalin min al-jumal wal ibarat, akwai in jumloli da mutane sun ka hardace, a faɗi qiyamul layli na wani, a faɗi yadda wani ka dawafi, a faɗi yadda wani ka umra da makamantansu. Wallati ma fati an-nasihuna yuraddidunaha hassan lin-nasi ala tamassuki bima kana alayhi sa, wanda yake masu nasiha ba su gushe ba suna ta maimaitawa domin kwaɗaitar da mutane akan riƙo akan abin da magabata suka kasance a kai ne. Wa targhiban lahum fi suluki sabilihim, Kuma da kwaɗaitarwa ga mutane ga shiga godabe irin godabin magabata da biyar sawunsu. Amma wa illa fa aina nahnu min alqawm? Ina mu, ina magabata? Babu mu. Kawo kowa ya ba da gari wai an yadda ba a cin musu. Wa kam bainal yaqawati wan nawm, ai bambancin falke da bacci ba ma ga hili yake ba. Don hakan ga marigaya sun gabata kuma sun siffantu da sifofi masu girma waɗanda yake suna tafiyar da hankali. Sun kasance waɗanda an makaɗaita akan abin da suke, kuma su ne masu gaskiya, su ne masu yaƙini, su ne masu dogaro ga Allah kamar yadda ya gabata. Sannan sun kasance akan lura kammalalla kuma tserarra akan wani abu da ke garwayuwa gare ta ga abin da ya shahi aikin hajji da manufofi na hajji da hikimomin hajji da mi ake so mai hajji ya kai makura gare shi. Kamar yadda sun keɓanta, sun bambanta da ƙwazo wajen ibada da kuma gaskiya wajen dogaro ga Allah da kuma ƙanƙantar da kai lokacin da suke gaban Allah, sannan da tsarkakewar rayukansu wanda yake kai da ganin su kai kanka sai ka tabbatar da cewa suna kusa ga Allah. Ga aikinsu, in sallah suke yi, to ka san waɗanda sallah ta suka irin wanda Allah ta so. To in ka gama da su lokacin da ake aikin hajji, sai ka san waɗanda su suna aikin hajji na yadda Allah ke so. Don hakan ga ma ikha'in, yan uwan juna na. Amma mu nan ga ana dawafi, mutanenmu ana ɗunguzar juna, har wani na iya juwa ya hisge ka, ya tasgo ka, wai ka takai. Wa mahabbatin, su ga soyayya, wa bazlin, sannan ga kyauta alkhairi, sannan wa da'in. Don haka abin da an makamanci na mu'ambata na nan ga, to mu san da sanin cewa mutanen da suka gabata na garinsu sun kasance akan ƙoƙari daban-daban, nau'i daban-daban na ibadodi. Kowane su ya ta'abbadullaha bima yusira la, yana bauta ma Allah na da abin da aka sauƙaƙe mai. Don hakan ga amma ba zai fita daga da'ira ba ta koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Haka magabata suke, kuma haka sahabbai suke, dukkaninsu masu girma. Lokacin da ya kasance akwai tasiri mai yawa fi taskiyatin nufusi, wato ga tsarkakuwar rayuka, wa islahil qulubi, da gyaruwar zukata, lima fihi min ma'anil ubudiyya. Cikin aikin hajji akwai tasiri mai girma wanda yake rayuka za su tsarkaka, zukata za su gyaru saboda abin da a cikin aikin hajji na ibada mai ƙarfi. In mutum ya dawo da hajji, za ka ga mu'amala ta canza. In ya gamu da ɗan aboki ne suka soya, sai ka ga ɗan rungume juna, don ya koyo haka nan Makka suna ɗan wannan salo. A take ka, ka ba da hankuri, don kaga can ka take wani balarabe ya ce ma ai hankuri, kai ka take amma shi baka hankuri. Kai ko nan ga an take ka sai ka ɓaci mutum, sannan ka wuce ma gona da iri, don ƙarshen da ka gama da bugu da iza ba ka gani na shi ko subhanallah ya ce baka ji mu ba. Ka koyo halaye masu kyawu. Akwai abubuwa waɗanda za a amfana da su waɗanda ke bayyana cikin ayyukan hajji da ibadodi ne. Don hakan ga fa inna manasikal hajji qad asmarat fi waqi'i salafi quluban taqiyya wa af'idatan zakiyya wa abdanan tahiratan naqiyya. Lokacin magabata, to aikin hajji ya haifar da zukata tsarkakakki masu tsoron Allah, da zukata tsarkakakki da jikukuwa tsarkaka farantacci. Don haka ya kasance daga cikin kyautata wasu wajen ayyuka, cikin kyautatawa da suka yi, sai sun ƙare aikin hajji kamar yadda aka anso daga fadan manzanci, sun kammala shi irin haka, amma ya khashawna radda wa adamal qabul, suna jin tsoron a jefo musu abinsu ya zan ba a karɓa ba. Amma na hannu mu fa yau, illa man rahimallah, sai fa wanda Allah ya jin kainai, fala ihsana wala khashiya. Ba mu aikin hajji ko umra yadda ake so, sannan ba mu tsoron a mayar muna da abinmu, saboda baka yi daidai ba dai yadda ake so, sannan bugun gaba ka kai da ba daidai ba, ganin haka kai hajji biyar, shidda, bakwai ko 10, kaga fala ihsana, sannan wala khashiya. Su kuma ihsanihim ya khashawna radda wa adam al-qabul, kaga ba irin mu guda ba. Wa ma'a zalika, tare da wannan, yanamu ahaduna mil jafnihi, za ka ga ɗayan mu yayi kwana cike da kwarhin idanu ne, wa ka annahu hadha na'im, kamar dai duk abin da ake nema na ni'ima ya tara abinai. In dare yayi, mutanenmu Sai haka sun koma masauki. Lokacin da wasu ke ƙoƙarin ta su ciyo abinci su dawo nan masallaci. Wa dhammina min aljannati firdaus ala, kamar dai da zuwa ne kile ɗaya ke waya biyu uku ya kammala, la Allah ma kile na labbaik ana la labbaik wala sa'alaik, amma ta yake ya kwana ne ya kammala wai sai haka ya koma kutal. Kuma kwanaki na za ka yi wurin ka taho ka dawo ka. Don haka abin lura shine muna cikin buƙata, ba ni da buƙata ba, zuwa ga mu shiriya ga shiriyar marigaya managarta daga cikin al'umma da ta shuɗe, domin mu yi koyi da abin da suke a kai ne, hatta na kuna mislahu, kaga sai mu zan irinsu, aw alal aqalli na tashabbaha bihi, in lam takunu mislahum fatashabbahu. In dai ba ku zan irinsu ba, to a ɗan yi ƙoƙari a ɗan kamanta. Daga cikin 'yan takaitaccen labarukan abin da ya gabata na marigaya, zantukka na sahabbai da marigayen waɗannan al'umma game da farilla aikin hajji da wajabcin aikatar da aikin hajji akan gaggawa, da tsoratarwa akan jinkiri daga ƙin yi nai, da kuma kwaɗaitarwa akan yin guzuri lokacin da za ka je, to suna da yawa. Daga cikin ayyukansu waɗanda suka zaike, waɗanda yake abuna ga hili mai rayarwa na kuma ga sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam, akwai abin da aka rawaito daga Umar Ibn al-Khattab. Ya hita wani lokaci sai ya ga wasu ayarin mahaya matafa za su je aikin hajji, sai ya ce musu: "Mani rakab wanga ayari mahayan ga na ina na kuma ina sun kai, wani irin nau'in mutane na waɗannan?" Saboda ya gane su ya san tafiya za a yi, to amma ina an kai? Sai suka ce: "Na kharajna hajjin, lalle mun fita alhalinmu masu nuhin aikin hajji." Ya ce: "Ma an hazakum ghairuhu, ma an hazakum ghairuhu, ma an hazakum ghairuhu, ba abin da ya fitar da ku in ba wannan ba." Da sun ka tabbata mai haka, ya ce: "Law ya'lamu ar-rakbu biman anahu laqarrat a'yunuhum bil fadli ba'da al-maghrib maghfira." Ce wallahi da waɗannan matahiya sun san akan kowane ne sun ka burhana, to wallahi da idan danonsu sun yi sanyi da falalar Allah bayan gafarta musu. Da mutane sun san falalar aikin hajji kuma sun san inda wanda za suna, to da kullun cikin daɗin rai suke. Ya ce: "Wallazi nafsu Umar biyadihi, na rance da wanda rayuwar Umar ibn al-Khattab take ga hannunai, ƙarƙashin iko nai, ma rafa'at naqatun khuffaha wala wada'athu illa rafa'a Allahu lahu darajatan wa hadda anhu biha khati'a." Wallahi duk tago ɗayan ku tana ɗaga ƙafa tana ajewa, in ta ɗaga a ɗaga daraja ta, in ta aji a jaye zunubi ne. Don haka jirgi na tashi, kuma kuna tashi darajojinku, yana sauka ana karkar zunubai, ba sauka da daraja za a yi ba. Don hakan ga an karɓo daga Ka'ab, ya ce jama'ar Allah uku na: wanda ya ta aikin hajji, da wanda a tsaye bai da aiki sai azumi sai sallah, da masu jihadi. To su ne wafdullahi, da'ahumullahu, Allah ya kiraye su, fa ajabuhu, sun karɓa mai, wa sa'alullah, sun roki Allah, fa a'tahum, shi ko Allah ya ba su. Ɗaya daga cikinsu yana kwaɗayi akan yawaitawa daga aikin hajji, saboda har fatar suka yi rayuwa in za ta ƙarewa ta ƙare can. Kai ko sun haka kai niyya ka dawo, ba ka san ba san wanda za ka canta ba in ka dawo. A dai ta rayuwa, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Duk haka muke da mai wa'azin da masu saurari, rayuwar duk guda ta. Kunna natahaddasu annahu man khutima lahu bi ihda salas, imma qala wajabat lahu aljanna wa imma qala bari'a minan nar. Wato mun kasance muna labartawa duk wanda Allah ya wacikawa ɗayan wurare uku, to aljanna ta wajaba gare shi, ko kuma ya barranta daga wuta. Duk wanda ya azumci watan Ramadan sai da watan Ramadan ya kammala sai Allah ya karɓi rayuwa ta, to lallai ya barranta daga wuta. Sannan wanda ya fita yana mai aikin hajji, bayan ya kammala aikin hajji ne ya dawo, ko kuma bayan ya kammala Allah ya mai cikawa, to shi ma ya barranta daga wuta ko kuma zai shiga aljanna.
Ta wajaba gare. Sannan wanda ya fita yana mai nuhin umra, shi ma idan ya kammala, Allah ya mai cikawa, to shi kenan aljanna ko kuma ya barranta daga wuta. Don hakan ga magabata ba su gama komi da aikin hajji ba daga cikin ayyukan ƙwarai. Sun ce falal aikin hajji abu ta mai girma, lada ta gwaɓi gare ta, saboda Annabi ya ce laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Amma a sani idza kana mabrura, Allah ɗaya kaka nuhi da aikin hajji ɗin nan, ba ka yi ta lisahi ba kana nan kai hajji 10 ko 20 ko 30. A'a, kada lisahi ya shagaltar da kai. Sannan ya zan ya dace da sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Suka ce ba za a kwatanta shi da wani ne ba daga cikin ayyuka na gari, saboda falhajju ibadatun maliyatun badaniya. Sai dai ka ɗibi kuɗi yau ya kai wajen miliyan 3, 4, 5 ko nawa ana iya kashewa dai kan aikin hajji yau. Sannan kuma jikinka in ka zo ka dawo sai ka yi baki ka faɗa duk ni'imar da a can. Don shi na wanda ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ya Aba Musa, na kasance ina zo zayya, ina faɗi tashi game da aikin hajji, ga ya ba'ubtu wa kabirtu, na yi rauni na tsufa, fa hal min shay'in ya'dilu al-hajj? To akwai abin da ke maye min makinai? Dole ina tahiya don ina da ƙarfi. To amma yanzu mina na zan yi ba sai na zo aikin hajji ba? Yace la. Yace hal tastati'u an tu'tika 70 raqabatan mu'minatan min walad Isma'il? Kana iya ɗiyauta wuya mumina guda 70 daga cikin jajjayen Larabawa? Ce ba za ka iya ba. In ba za ka, in kana iya ɗiyauta, wato la'alla kila ya daidai da aikin hajji. Yace alhal annuzulu war rahil, ka kwa cirata ka sauka haka nan na kana saman dabba, ka gaji ka huta ka tsaya. In jirgi na a yi fakin ɗinku Ethiopia, ko a wuce a tsaye da ku Qatar, ko a wuce ga sunan su Egypt, Cairo, a tsaya a koma shiga wani a koma tashi, ko a tsaya a huta a tashi. Ya ce fala ajidu lahu adilan, ni kan ban gano ga ɗawainiya tana da kama. Kai dai ka tsuha, sai dai a yi ta baka lada tunda tsuha ya hana mai. Ya ce don hakan ga bai da kama. Ya ce idan dai sallah ta kasance tana gaji da jiki ba tare da dukiya ba, don in ka fara sallah ko bai ba haka shi ba. Wasu ya mu shi ma azumi kazalika ba a bata dukiya. Ya ce to shi hajji bata su ya kai duka su biyu ka wahalsuwa, jikinka bai huta ba, dukiyarka ba ta huta ba. Don hakan ga tunda har hajji ya kumshi dukiya kuma ya kumshi jiki, fara'aituhu afdal. Ya ce to na ga shi a mahihici. An tambayi Dawus, aka ce mai alhajju ba'da al-fariida afdalu am sadaqa? Shin da hajji amma bayan ka ɗauki na farilla, to na nafila da shi da sadaka wani yake? Yace aina al-hallu war rahil was-sahlu wan nasab wat tawafu bil baiti was salatu indahu wal wuqufu bi arafata wa ramyul jima. Yace ina ma aka hada su? Hajjiwa ka tashi ka zauna ka hana ido kwana ka wahala ka yi ɗawafi ga ɗakin Allah, kuma akwai sallah ciki ne kuma gun ɗakin Allah, sannan ga tsayin Arafa, sannan ga jifa shaidan. Ya ci haba, sadaka ta dai hankuli, amma hajji ya ita. Don hakan ga mutane magabata sun dawwamar da hajji da umra, kuma sun bar misali mai kyau akan wannan. Don shi Abu Ghalib ya ce Ibnu Abbas ya ce min adminil ikhtilafa ila hadha bait, lalle ka dawwamar da sabawa akan wannan ɗakin. Duk shekara in sun samu da duk ka samu safa sheƙa kai umra, duk ka samu safa sheƙa kai haji, kakka bari. Fa innaka in admanta al-ikhtilafa ila hadha al-bait laqita Allah azza wa jalla wa anta khafifu dhahri. In dai kace baka da aiki sai zuwa umra ko hajji, to lalle ko da haka haɗuwa da Allah ranar alkiyama, to lalle banka baka ɗauke da kaya, akwai sauƙi gabanka. Don haka ga don shi Al-Aswad ibn Yazid ya ce dai daga cikin ibadodin da yake so, ya ce to aikin hajji na ciki. Don shi Al-Aswad ya yi tsakanin umra da aikin hajji guda 80, kuma lam yajma'a bainahuma, ba tare kai zuwa daban-daban.
In ya zo ya aikin hajji bai gama da umra, ko wani tashi tahiya daban. Haka nan Abdurrahman ibn al-Aswad shi ma ya yi 60 ya haɗa, bai taɓa tarawa tsakaninsu ba. Ibn Shauzab ya ce ya halarci jinazar Dawus Makka shekara ta 106, ya ce sai ni ji mutanen da annan na cewa rahimakallahu ya Aba Abdurrahman, hajja 40 hajja. Ya ce Allah shi gafarta mai, hajji 40 yayi. Daga cikin waɗanda aka ambata sun yi hajji fiye da guda 40 akwai Sa'id ibn Musayyib, akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Ayyub as-Sakhtiyani, to da makamantansu. Don hakan ga marigaya suna da himma ba ƙarama ba wajen gyara niyyarsu wajen aikin hajji. Kar ka kama lisan wani ya yi 70 sai ka yi 70, to kai ma ka yi niyya irin tashi. Guda mai kyakkyawan niyya na magabata ya yi 70 ɗinka da babu niyya mai kyawu. Don hakan ga magabata sun ba da kulawa wajen gyara niyyarsu cikin ayyukansu. Daga cikin ayyukan da suke gyara niyyarsu su ba kulawa akwai aikin hajji. Sannan suna ikhlasi wajen aikatar da shi. Sannan fala yaqsiduna bi hajjihim riya'an wala sum'a, ba su nuhin riya ko kuma jiyarwa. Sannan wala mubahatan, ba su nuhin ruhu, wala fakhran wala khuyala, ba su nuhin alfahari, ba su nuhin takama. Inna ma yaqsiduna bihi wajha Allah, lallai yarda Allah suke nufi, wa ridwanahu, da yarda tai. Don hakan ga fakana ahaduhum yatawadau, ɗaya daga cikinsu ya kasance yana kankantar da kai fi hajjihi wa yastakin, ya kankantar da kai, yana jin tsoro ga Ubangiji ne. An yi riwaya daga Umar ibn al-Khattab yace za ku yi gizo, ku yi dakon-dakon, ku bar gashi, ku yi kura-kura, ku yi ƙeya, ku shiga rana, amma wala turiduna bi zalika shay'an min ardi dunya, ba ku nihin komi da wannan in ba urullar duniya, ko ba ku nihin komi da wannan na urullar duniya. Yace to in dai haka na, ma na'lamu safran khairan min hadha, babu tahiya kamar wannan, ka yi dauda inda ko ruwan wanka babu, dole haka nan zaka ta zama. Yanzu hajji mai sauƙi na akai da umra. Yace to in dai haka na, to babu wani abu da ya darajar wannan, in dai don abin da za a lura da shi. Yace turiduna bi zalika shay'an, la turiduna bi zalika shay'an, ba ku nihin komi da wannan na urlar duniya. To in kun haka niyya ta shigo shi, in kun yi wannan to shikenan ba tafiya mahi alkhairi daga wannan. An yi riwaya daga gare shi yace abinda a hajji, to wannan ɗawainiyar da wahalar da kaga mutane na yi kuma ba tare da hankalinsu ya gwada musu cewa sun yi wani faɗi tashi ba, sun yi wani abin a zuwa gani. Kana nan cikin gizonka, kana nan cikin ƙeyarka. An yi riwaya daga sashen tabi'ai ya ce rubba muhrim, zai yawa wanda za ka ga ya ɗaura niyya ta aikin hajji ko umra, yana labbaik Allahumma labbaik, fa yaqulu Allahu la labbaik wala sa'daik, haza mardudun alaik, an mai san ma kayanka, karɓawarka, arzikinka. Amma Allah ya ce a'a, ban karɓa ba, kuma babu wani arziki na daga jiha ta da zai samun ka. Sai wannan sashen tabi'in da ya ce haka aka ce to, da ya ce haka sai aka ce mai dummi, ya ce yakan yi kaga mutum ya sai taguwa ta da zai je aikin hajji da ita dirhami 500, sannan ya riƙa guzuri nai na dirhami 200, ya riƙa shimfiɗa ta wadda zai asa saman dabba ta da wadda zai ajiyewa ya ɗan zauna ya huta kayan akai, ita ma da wani nau'i na kuɗi. Sannan ya hau taguwa ta ya shace kai nai, amma wani zara fi itafai, ya kama dibin dama ne da hauni ne, kafaɗu ne yake dibi yana takama, yana ganin haka. Da an sauka Makka sai haka an wanka, an za san ɗakin Annabi alaihi salatu wassalam ana bugun gaba. Ne ba hana kai wanka ba, ka tsaftace don ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam, amma dai ba wurin bugun gaba na ba, ba wurin ruhu na, wurin ibada na. Sai ka zo kana sauka sai ka karya da lalata ibada, kuma tun baka yi ta ba. Tun ana alfahari da abin da aka yi, an kai ana alfahari da abin da ba a yi ba. Don hakan ga kaga yana nuhin jin kai da takama ya samar da wannan. To wannan abin da ya same sai Allah ya ce mai la labbaika wala sa'adaik. Don tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. To don haka za a mayan mai kaya nai. Don hakan ga Ibnu Umar ya ce, wani mutum ya ce ma Ibnu Umar, ma aksar al-hajj, mamakin yawan maziyarta aikin hajji, ya ana ta zuwa hajji, abin ya burge shi. Ibnu Umar ya ce bal Ma aktharar rakba, mamakin dai mahaya, yawan mahaya, akwai kan matahiya ba masu aikin hajji ba. Wa ma aqallal Hajj, mamakin karamcin masu aikin hajji. A cikin jirgi na mutum 100 ko 500, amma kila mahajjata ba su wuce biyar ko 10 ba. Yawon buɗe ido na an kayo Makka. Sun mara rajulan, sannan ya ga wani mutum akan raƙumi ne, sannan akan wani ɗan sirji rurrugagge, kai ya giya te ma a waton lizami ne ma na giya na. Umar ya ce la'alla haza, yakan yi wanga shi kan aikin hajji na yi, ana tsammani don babu wani kwambo ciki ne. Don hakan ga haka Shuraihun ya ce masu hajji 'yan kaɗan ne na, amma mahaya kan akwai su da yawa. Da sun kawo wanga lokaci da sun san akwai matahiya in an buɗe umra ko an buɗe aikin hajji, in cikin corona ta ɗan gitta na. Don hakan ga mamakin waɗanda sun ka san alkhairi, akwai waɗanda sun ka san aikin alkhairi zai yawa, amma waɗanda ke yin aiki da alkhairin kaɗan ne. To haka al'amarin yake. Don haka mamakin masu nuhin ɗakin Allah saboda aikin hajji ko umra, kai sai dai da ciyar wasu abin da za su riƙa masu tafi daga haram na. Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Ka dai zo kuma in kayan aikin hajji an ce wa sahha wa in bi haramin, haka mai muktasar ya ce in can, amma ka biya kayan mutane. Shi duk da ibada ta badaniya, amma su kuɗi ba su da kyawu. Ko kuma kaga aikin haji ne ko umra ce ya zan doriya, yan kuɗin halal na, amma dai riyata ko sum'a, ko kuma a'a takassura, yayi tai yayi tai yayi ta lisahi, ko kuma mubahatan inda nas, saboda duk lokacin da za a buɗe baki cikin mutane, ai na yi aikin hajji 20 ko 30 ko lahatun kaza ne ka zuwa Makka. To wa za ka faɗa ma? Tunda wanda ka faɗa ma ƙarshe jiye ma zai ma abin ga daɗi zai ji ma ba, sannan bai da abin da zai iya saka ma aka ne. Ka kashe kuɗi ka wahala, sannan ka tashi tutar babu. Don hakan ga ko kaga aikin hajji na yi lalle babu riya, sannan kuma ba daga haram ba, amma ala ghairi sunnatin, ba bisa ga sunnati Annabi alaihi salatu wassalam ba, wala muwafaqatan lishari'a, kuma bai zo ala muwafaqati shari'a ba, haka shari'a ke son ai ba. Kuma duk wahalar banzata, dole na sai an yi daidai, sannan an nuhi Allah, sannan kuma babu haramun. Don hakan ga daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ya taimake su akan ikhlasi kammalalle, kuma Allah ya tsarkakar da abin da za su ɗiba su su yi aikin hajji ɗin. Allah ka sanya mu cikinsu. Sannan kuma Allah ya taimake su akan yin aikin hajji ko umra kuma yadda sunnata yi umarni. To wannan akwai saura, sai dai a ci gaba kenan wani. To lura da lokaci, in Allah ya so za mu yi bayanin takaitaccen halullukan marigaya in suna cikin halin tafiya za ana hajji a suka mu'amala, shin irin yadda muka mu'amala na ko kuma saɓanin irin mu'amalar mu? Illa lura da lokaci, insha Allah nan za mu tsaya. Allah su wani sati za mu ɗaura. Da fatar abin da muka faɗi daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna, shi yafe shi cikin zukatanmu.